Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Riba ƙafa, kashi na 14. Kayan jikin da ya kalla wanda sai yanzu ya kula da su sun mata kyau sosai. Sannan ɗazu da ya rungume ta ya jin ƙamshin turaren da ya siya mata. Ya ce, "Ƙafa ki daga nan zuwa kwana 2, ki kula da ita sosai. Don haka duk abin da zaki yi a gidan nan ni zan miki." Da sauri ta kalle shi ta ce, "What?" Idan da ya kalla ya ce, "Sannan kumbarar da idan nan nake, ki jira hukuncinki." Ido na ne fa. Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Naki ne a da, amma nawa ne yanzu." Baki ta saki za ta yi magana, ya shiga toilet. Kalaman Magajiya ne suka dawo mata. Abin da ta daɗe tana tsoro a rayuwarta shine a tambaye ta mahaifinta. Don daga ita har Alhaji Nuhu ba san komai ba. Ga Umma ba lafiya bare aji. Ita damuwar ta ma haka aka haifi Umma ko ciwon daga baya ya kama ta. Ido ta rintse, ya za ta yi ita kan? Alhaji Nuhu yau da safe jikinsa ya yi kyau, don an ɗan rage oxygen ɗin ma da yake shaƙa daga 4L zuwa 2L. Yana zaune aka kawo abinci, Kabiru da ke kan kujera ya tashi ya amsa ya buɗe. Soyayyen dankali ne da sos na niƙaƙƙen nama, ƙamshin spices na Dija Baba yana ta tashi. Zuba ya a plate ya zauna da Alhaji Nuhu wanda yake bin shi da kallo. Hannun Kabir ɗin ya riƙe ya ce, "Kabir, ka faɗa min me ke faruwa? Shin Nafi'u kakar shi ce mai kuɗin da ta iya ɗaukar nauyin mu haka?" Kai ya ɗaga alamun i ya ce, "Mu ma mun kula da shi don ya biya mu ba wani abu ba ne ba. Da muna da hali sai mu ki amsa, amma tunda ba mu da shi ba laifi." Hannu ya sa ya dafa kanshi. Kabir ya kalle shi yana ƙaƙalo murmushi. Alhaji Nuhu ɗan Batta ya ce, "Me saka baka kallo na in kana magana? Akwai abin da kake ɓoyewa ko?" Kai ya girgiza alamun a'a. Shiru yi, haka Kabir ya gama haɗa sannan ya ce, "Ba komai ba ne in ka amsa dan na san ka, sai dai na san haushinsa kake ji saboda Kursun. Kabir, in ka duba ba laifin shi ba ne ba, ni ne na tilasta shi akan haka." Kai Kabir ya juya dan takaici, tunda shi ya san Nafi'u da sanin shi dama, wace yake sanya mai. Muryar Baba ce ta katse shi da cewa, "Ni da mata tunda suna da hali, Allah sa ka su takura wa Kursun akan asalinta." Kabir ne ya kalle shi ya ce, "Baba, na daɗe ina son tambaye ka, shin baka san kowa na Umma ba ko?" Shiru yi kafin ya ce, "Matan nan Allah ne kaɗai ya san me ya faru da rayuwarta. Don kuwa a gona ta na tsince ta, tana goye da ƙaramar ‘yarta a baya, ƙafafunta da ciwo ba takalmi. Yarinyar na ta kuka, ita kuma tana kwance da alamun suma ta yi." Shiru Kabiru ya ce, "Tun daga nan ba wanda ya neme ta?" Kai jinjina ya ce, "Lokacin dama 'yan sanda ba su da yawa. Duk inda na bi a taimaka ba wanda ya yi. Gashi har yau babu danginta ba labarinsu." Shiru Kabiru ya yi, a inda ya ga gidan CZ tabbas Kursun za ta haɗu da ƙalubale kala-kala. Dole ne ya amshi kuɗin nan ya juya su. Yanda duk aka koro masa ƙanwarsa suna da yanda za su yi. A ɓangaren Yazid kuwa yana fitowa daga toilet wayar Ummi ta shigo. Fita ya nufi ɓangaren ta, tana zaune a falo, sai da suka gaisa ya ce, "Ina Yasmin?" "Ai na sanar da ita ta kuskura ta bar Yasmin ta fita ko?" Ummi ta murmushi ta ce, "Haba Yazid, ka dai san Yasmin bayan da za ta yi ta Magajiya. Ni yanzu kiran ka ne maganar lefen da za a kai. Akwai abin da za a ƙara ne?" Kai ya girgiza alamun a'a ya ce, "Ya yi duk yadda kika yi. Kawai dai matata ita ma zan je da ita na mata siyayya." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "An ce tana ta kuka da ta fito daga ɓangaren Magajiya. Ban sanya aka yi Magajiya za ta mata magana akan mahaifanta ba." Ido Yazid ya zaro ya miƙe tsaye da sauri ya ce, "What? Mahaifinta? Me yi?" Ummi ta kalle shi ta ce, "Baka sani ba?" "Inna lillahi, na ɗauka ta sanar da kai. Wallahi ni ma Yasmin da yake an ce ta fita daga falon. Shine har za ta fita ɗan ɗaya a waje ta ce sun fara magana, bata zauna ba dai ta fito." Bai ko tsaya jin maganar Ummi ba, wacce ke ta kiran shi, ya fito da sauri. Wani irin yanayi yake jin sa, idanuwansa sun canza sosai, zuciyarsa harbawa kawai take yi. Har ya fara tafiya zai faɗin Ummi, sai kuma ya tsaya daga nan inda yake, ya kalle ta idanuwansa gaba ɗaya sun canza launi sosai. "Sarai idan an yi auren ta ku kawo ta nan gidan, amma Kursun ba zan bar ta a gidan nan ba." Da sauri Ummi ta miƙe tsaye ta ce, "Yazid, me kake nufi? Ka san dai ba zan iya rayuwa a gidan nan baka nan ba ko?" Wani kallo ya mata sannan ya wani murmushin takaici, kamar zai yi magana sai kuma ya fita. Hannunsa ya dunkule yana jin wani irin zugi na ratsa shi, gaba ɗaya ya rasa control na ɓacin ransa. Har zai shiga ɓangaren Magajiya sai ya fasa ya wuce wurin Kursum. Ya sani Magajiya kakarsa ce, sai dai a yanda yake cikin ɓacin ran nan, ba abin da ba zai iya aikatawa ba in har ya shiga gurinta. Ɗakin sai ya wuce kai tsaye tunda ya san a nan ya bar Kursum. Ya yi sa'a kuwa don tana nan kwance kanta na jikin fulo, hawaye ne kawai ke zuba daga idanta. Da ta yi shiru in ta tuna kalaman Magajiya, sai ta ji wani kuka ya zo mata. Hakan ya saka ta kasa dannewa. Kamshin turaren Yazid da ke jikin fulo ɗin take ji yana shiga jikinta a hankali. Alamun shigowar shi ta ji. Dai sauran rufe ido kamar mai yin bacci.
Labulen ɗakin ya yi, ganin ta a kwance ya saka ya ƙarasa da sauri. Kwanciya ya ta bayan ta ya jawo ta sosai ya matse ta a jikinsa. Duk da zafin da take ji yanda ya riƙe ta, sai dai bata nuna ta tashi ba, saboda bata san me za ta ce masa ba. Kuma ta san tana magana hawaye ne zai ci gaba da zubowa, shi kuma ya mata wannan punishment ɗin da ba ta so. Inda take jin bugawar zuciyarta ne ya saka ta sake yin laf saboda tsoro da ta ji. Sake matse ta yi gaba ɗaya ya manna ta da jikin shi sosai. Wani irin ajiyar zuciya yake saukewa. Nan da nan kuma tsoro ya fara kama ta, tana jin kamar za ta yi fitsari. Dan ƙoƙarin ƙwace jikinta ta yi don ba ta numfashi yadda ya kamata. Amma ya sake mai da ita jikinsa ya ce, "Sumsum, please wait a minute please." Ita dai kam sai ta yi tsuru-tsuru, ƙaryar baccin ma ta kasa, saboda yadda take jin bugawar zuciyarsa da hucin da yake yi ya saka ta ƙara tsorata. Idanuwanta suka farfito, nan da nan ta fara gumi duk da AC ɗin da ke aiki a cikin ɗakin. Yazid Shehu kuwa ya fi minti 10 yana abu ɗaya. Duk ta gama tsorata, sannan ya ɗan sassauta riƙon da ya mata, ya ce, "Kina so na canza miki gida?" Da sauri ta kalle shi, za ta yi magana ta ji ta kasa. Tari ne ya ɗan ƙwace mata, ta yi kaɗan sannan ta ce, "In koma ina?" Ya ce, "Ina da gidaje a garin nan. Mu je ki zaɓi wanda ya miki ki zauna. Ba na so ana saki a damuwa." Idansa ta kalla, ta sauke idanta ƙasa da sauri. Haka kawai aka yi ta gida ita kaɗai da Umma ba kowa? A'a, gwara kuma menene ake so a yi mata gwara a cikin mutane, ko kuma dai ba a so a gani. Nan ɗin ma ai dai ko banza ne sai bana santa, amma wani abin za a mata tana sa ran za ta iya sanan mata. Bakinta na rawa ta ce, "Me yasa?" Dago fuskar ta ya ce, "Ba ki gani zaman gidan namu ba ne? Haka na taso cikin su, ba za su baki ki zauna cikin kwanciyar hankali ba. Ni kuma I won't tolerate wani ya mistreating ɗinki a gidan nan." Jikinta ne ya yi sanyi, ta sauke kanta ƙasa da ce, "Ni ba abin da ake min. Zaman gidan gaba ɗaya ne ba na so. Ba wai nan kaɗai ba, kawai koma ina ne in dai ba gidan mu ba ne ba na so." Shiru yana sake maimaita kalamanta. Anya Kulsum za ta so shi kuwa? Wani abu ne ya tsaya mai a maƙoshi. Nan da nan ɓacin ran da ya samu ya fara sauka, ya fara dawowa sabo. Miƙewa zaune ya cikin fushi, ya miƙar da ita ta zauna akan gadon. Sai a lokacin ta san maganar da ta yi ta ɓata mai rai. Don idanuwansa duk sun canza. Tsoro ne ya kama ta, ya saki wani guntun murmushi ya ce, "Abin da kawai kika sani kenan? Sai yaushe zaki saki jiki mai magana ta fahimta? Ba dama ne magana sai ki ce na mai da ke gida? Shi kaɗai kika sani?" Bakinta ne ya fara rawa ta ce, "Ba haka ba ne." Miƙewa ya a fusace cikin ɗaga murya ya ce, "Duk yanda nake ƙoƙarin kwantar miki da hankali ba kya gani? Me yake so exactly? Gidan da yake damuwa da su, banda mutum biyu a gidan, waye damu da ke? An ɓata miki rai, na ci raina ya ɓaci saboda ke. Can't you at least show concern? Amma sai ki ma ki ɓata min rai?" Yi magana cikin fushi, wanda ya sa gaba ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi. Karon farko kenan da ta san bata kyauta ba. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ban san me nake expecting daga gare ki ba." Yana kaiwa nan ya shiga toilet. Yadda ya banko ƙofa sai da ta ji a jikinta. Miƙewa ta tana ɗingisa ƙafa, ta fita daga ɗakin. Haushin kanta duk ya kama da ta rasa me ke damunta. Yazid Shehu kuwa ruwan sanyi ya sakarwa kansa, don ci zafi yake ji, duk da yanayin garin. Lokacin da ya fara jin karatunta, jiya wata nutsuwa ta zo mai, wanda a lokacin ne ya fara santa, saboda yana ji a jikinsa in har yayi rayuwa da ita, kuncin rayuwar da ya taso da shi zai samu ya goge. Haka ma ko da ya je ƙauyen nan ya sake tabbatar da haka, sai dai yanzu ya fara karaya da halayen Kulsum, yana ji kamar ba za ta taɓa san shi ba, Kabir kawai take so. Ya daɗe yana wanka kafin ya fito, tawul ya saka ya goge jikin shi. Ya shafa lotion sannan ya saka kaya, doguwar rigar jallabiya. Ta je kansa ya fesa turare, ya fito daga ɗakin. Ko bi ta kanta bai bai ɗauki key ɗin mota. Har ya jawo gidan zai kulle ta waje, kawai ya samu kansa da barin ƙofa a buɗe. Komawa ciki ya ciro bandar ɗin 'yan 200 daga aljihunsa. Ya je a tebul ɗin falo ya juya ya fita. Bai bi ta kan Magajiya ba, don san bai ma san ganinta. Bare ya mata magana. Zafin kowa yake ji a gidan yau. Mota ya shiga ya kwantar da kansa jikin kujera. Yana tunanin in har Kulsum ta fita ta tafi, shi kuma ko zai mutu da santa zai haƙura da ita. Tunda ya fahimci zama da shi ne ba ta so. Ya daɗe kafin ya ja mota ya bar gida. Sun ko sun haɗa komai na kai lefe, da yamma Anty Hafsa ta shirya, don ita dama a gun Magajiya take tun bayan rasuwar mijinta. Anty Khadija ƙanwar Daɗi ta zo ita ma. Nan suka haɗu aka kwashi kaya, Ummi ta bar su Yasmin a gida. Nusaiba tana ganin fitar su, ta ja Umma suka yi ɓangaren Kulsum. Knocking suka yi ta yi, jin shiru ya saka suka murɗe ƙofar. Babu kowa a falon, Nusaiba ta kalli abincin da aka kawo babu alamun ma an ci. Nan dai ɗakin Kulsum tana kiranta. Kulsum ko tunda ta bar gun Yazid, ta ji zuciyarta tana zafi. Haushin kanta duk ya ishe ta, sai dai ya za ta yi? Ita ba ta son zaman gidan kwata-kwata. Haka ta kwanta ta dinga juyi har bacci ya ɗauke ta. Ga yunwa ga tsoron fitowa ta gamu da Yazid. Don yanda ya mata faɗa ɗazu, ta san in ta je kusa da shi zai iya maranta.
Jin kiran sunanta ya saka ta farka, dan tana buɗe ido ta san Nusaiba ce ke kira. Da sauri ta ce, "Nusaiba, ku shigo, kafa ta ke ciwo." Ƙofa suka buɗe, Ummu da sauri ta yi toilet saboda fitsari da take ji. Tana shiga Nusaiba ta zauna gurin Kulsum ta ce, "Ba ku ci abinci ba ne ke da yaya? Na ga har za a kawo na dare ba ku taɓa wannan ba." Ƙasa da kai bata ce komai ba. Nusaiba ta sauke ajiyar zuciya a fili ta ce, "To ina ma za ki iya cin abinci, Anti Kulsum? Ki duba ki ga auren ku ko sati ba a yi ba an kai lefe. Kenan ko ta ba za ki ba za a yi miki kishiya?" Kallon ta ta ce, "Auren nashi ya zo ne?" Nusaiba ta ce, "Oh, baki sani ba? Da har suka tafi kai lefe. Anti Kulsum, me suka baki ce daga bikin sai kin yi ko wata 5 ba ne? Allah ko ni na san bai dace ba." Baki ta taɓe ta ce, "Me zai sa na ce mai hakan? Ba shi yake so ba? Ni awa zan hana shi?" Nusaiba ta buɗe baki ta ce, "Matar shi ce fake, kuma uwar gidan shi. Ni fa da wallahi ban san ki matar shi bace da gaske sai da ya faɗa. Duba ki gani, ga ki yarinya, ina tausaya miki in suri ta zo. Shi ya saka wallahi ki daina wannan shiru shirin kafin ki zama 'yar kallo." Kai da kauda ta ce, "'Yar kallon ce dama tun asali. Ni kin gaba abin da ya dame ni sai abin da suka ga dama." Ofani sai bata yi ta ce, "Wallahi ko ni da kika girma ba zan bari a raina min hankali ba. Inda yake a ba gidan nan ko masu aiki sun fi ki matsayi." Toilet Kulsum ta kalla sannan ta ce, "Ni ba dama na koma gunkuni na dinga kwana tare da Umma. Sam hankali na yaki kwanciya ina nan tana can. Sannan hutun makaranta ake, idan aka koma gidan ba zai mata daɗi ba." Da sai ba cike da mamaki ta ce, "Sai ki koma can ki ba mijinki da kishiya a nan?" Hankali kwance ta ce, "Eh. Kin ga kowa hankalin shi zai kwanta." Kallon ta kawai da sai bata yi don bata san me za ta ce mata ba. Kulsum ce ta katse ta da cewa, "Ni kam Umma na mafarki da daddare?" Kallon ta ce, "Gaskiya ban sani ba, don ita kaɗai take kwana, kuma da kanta take tafiya da kanta take tasowa idan ta farka." A jiya zuciya Kulsum ta yi, ita dai kawai gara ta koma can wajen su, shi kuma su ƙara ta shi da matar shi anan. Don gaskiya tana tsoron Umma ta yi mafarki ta shaƙe kanta. Ita tana nan wani abu ya same ta, tunda dai ba shi da niyyar mai da ita gidan Baba Nuhu. Da wannan ta ji hankalinta ya kwanta, Umma ta fito daga toilet. Sama hankalin Kulsum bai kawo mata cewa shin Umma ta iya kunna abubuwan ban ɗakin ba. Nan dai ne sai da Umma suka taimaka mata ta zauna a falo. Tare suka ci abinci a plate ɗaya, sannan suka miƙe suka tafi. Kulsum ta lura da sai ba simple ce, ba kamar Yasmin ba. Ta yi mamakin ganin ƙofa a buɗe ga kuma kuɗi a ajiye. Komawa ciki ta yi sallar magariba, ta ɗauki Ƙur'ani ta fara karatu. Surayya an kai kaya sun yaba, hankali ya kwanta. A nan ne aka tsaye da ba za a ɗaga bikin ba, za a yi shi lokacin da aka saka tun farko. Wannan abu ya musu daɗi, haka suka fito cikin farin ciki. Har za su shiga mota Surayya ta taho da sauri ta ce, "Ummi." Tsayawa Ummi ta yi, su ma san tafsa suka shigo mota. Surayya ta ƙaraso tana tafiya ta yanga. Saboda Surayya irin matan nan ne masu diri da ƙira. Sai da ta zo kusa da ita ta ce, "Ummi, har yau fa Yazid bai zo ya ganni ba. Kin ga kuma muna da abubuwa da yawa da ya kamata mu tare. Da kuɗin da ya turo min ma na bada ɗinkunan mu na biki. Ko measurement bai turo ba, saboda baya nan. Sai Yasmin ne magana ta ɗauko kayan shi. Don Allah Ummi ki mai magana ya zo mu je mu gwada, in yayi yawa a gyara. Sannan mu je ga abin da muka shirya. Ba na son sai dai kawai dinga tura min kuɗi, amma ba zai zo a yi abin bikin da shi ba." Hannun da Ummi ta kama ta ce, "Kin san tun da ya dawo ko ni ba mu samu zama sosai da shi ba. Amma kar ki damu, insha Allah zan mai magana zai shigo. Inda biki ya kusa ka dole ne ya zo mu yi magana." Rungume Ummi dai ta ce, "Na gode Ummi. A koda yaushe sanin kina kusa shi ke sa ni jin daɗi." Murmushi Ummi ta yi, ita kuma Sarayya ta koma ciki. Tana shiga mami da ke zaune ta ce, "Ba dai roƙar ta kika akan Yazid ya zo ba?" Kai ta kauda ta ce, "To ya zan yi tunda ba shi da niyyar zuwa gani na?" A jiya zuciya mami ta ce, "Ita ummun nashi kina da nan wani bayan ki za ta bi? Ita kanta amfani take da yaron, daga ita har su magajiya." Abu ɗaya suka suke lallaba shi, sun fi kwasan da ba don dukiyar da mahaifiyarsa ta ban masa ba, da mukamin mahaifinta. Da shi kan Shehu kan Karofin bai kai haka matsayi ba. Ido Surayya ta zaro ta ce, "Me yake nufi? Wai ba Ummi ce ta haife shi ba?" Miƙewa mami ta ce, "Ki wuce ki kwanta sai da safe." Da sauri ta miƙe, ta zo inda take ta ce, "Mami, me yake nufi da wannan kalaman?" Gefen fuskarta ta shafa ta ce, "Ki bar labari iya nan inda kika je, dan ni ma abin da na sani kenan." Tana kaiwa nan ta juya ta bar gurin. Mamaki gaba ɗaya rufe Surayya. Sai dai yanzu ne ta tabbatar da wannan ne saka duka suke lallaɓa shi. To yanzu ina mahaifiyar shi take? Me ya faru? Gaba ɗaya ta kasa gane me yake faruwa. Surayya hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Bin mami ta da gudu ɗakinta ta ce, "Mami, me yake nufi ne? Tunda nake da su ban taɓa jin an ce ba Ummi ce ta haife shi ba, amma yau na jikin faɗa." Mami ta ajiye wayarta akan bedside drawer, ta zauna akan gado ta ce, Ba wai na faɗa miki ba ne don ki dage sai kin ji abin da bai dame ki ba. Na faɗa miki ne don ki sani in har kun yi aure ki taka tsantsan da kowa a gida. In har na ce Ummi ba ta son Yazid na yi ƙarya, dan shi kanshi bai san da wannan labarin ba, sai da ya ɗan girma. Idanunta ne suka ci ciko da ƙwalla ta ce, "Mami, zan faranta ran Yazid. Ni yanzu ma na ƙara son shi wallahi. Zan kula da shi, ba zan bar kowace mace ta raɓan min shi ba. Shi ɗin nawa ne ni kaɗai." Murmushi mami ta ce, "Naki ne, don haka ki kula da shi kawai. Zancen wata kuma ke kin san babu shi. Dan Yazid ba mai kula mata ba ne. Ke kin san mata nawa aka haɗa shi da su bai amince ba sai ke?" Rungume mami ta ce, "Mami, gaba ɗaya jiki na yayi sanyi. Kinan kamfanin da suke da shi na Yazid ne?" Kunnen ta mami ta ja ta ce, "Na ɗauka na faɗa miki ba ruwanki da wannan. Yazid kika ce kina so, ba wani abu nashi ba. Kar ki bari ki san abin da zai hana ki zaman lafiya. Dan kin ga zuciya da kike ganin ta, daga sanda ta fara saka miki abu, za ki samu kanki da canza hali." Sake rungume ta ta ce, "Ni duk wannan baya gabana. Yazid nake so shi kaɗai, kuma akan shi ba abin da ba zan yi ba. A soyayya ta da shi babu sharing. Allah mami kin sani ba zan iya sharing ɗin shi da wani mahaluki ba." Kai mami ta girgiza ta matsa tana cewa, "Ki mai da hankali gun soyayyar shi, ba wai kishi ba." Fuska ta rufe sai kuma ta miƙe ta shiga ɗakinta. Gado ta faɗa ta yi da ciki sannan ta ɗau waya ta kira Yazid Shehu. Kira kusan uku ta yi bai ɗauka ba. Ajiyar zuciya ta yi ta ajiye wayar ta ce, "Ina ji da kaina. Amma zan je gobe dan dole na ɗauke shi mu je mu yi abin da ya kamata." Group ɗin friends ɗinta da suka buɗe a WhatsApp ta shiga, nan suka ci gaba da tsare-tsaren yadda bikin zai kasance. A ɓangaren Inna kuwa, yau ko asibiti ba su je ba saboda daɗin gida, bare da aka kawo musu abinci da safe da rana. Ainihin suka sake bajewa a falo suna shan fanka, suna kallo ana hira. Rabon da su ji daɗi irin na yau ta manta. Kuma ita ta san tunda Allah ya halicce ta, tana son a ji daɗi ta kowane irin hali. Kawai Allah ne bai yo ta a birni ba. Kuma ɗanta ɗaya da ke aure a birni shi ma buga-buga yake yi. Gidan shi da wuya a yi girki da nama. Kallon Hasina da ke mata tausa ta yi, ta ce, "Dan miƙo min lemon can na sake sha." Sai ka rasa uban me aka saka a jiki, yake wani irin ciwo a cikin baki. Su dai 'yan birni sun more wallahi, amma fa in kana da kuɗi. Hasina da ke miƙe akan kujera ta yi dariya ta ce, "Inna, Allah ya ƙara wa Adda gana ta koma gidan can. Mu muna nan muna shanawa." Dariya ta saka ta ce, "Ba ita ba ta jin magana ba? Amma fa ni ina son sanin gidan nan nawa ne ne. Ina so ya taimaka ya bamu mu zauna zuwa wani watan. Don ko babanku yana buƙatar kulawa. Ni fa san ban yadda wai gidan Nafi'u ba ne ba. Yo hauka ake ya sami irin gidan nan?" Tsaki Hasina ta ce, "Ni baƙin ciki na inda gaske ne shikenan Kulsum haka za ta ci gaba da cin daɗi mu ban da mu." Inna ta miƙe zaune ta ce, "Wai to in yana da kuɗi dan me zai auri Kulsum? Su fa masu kuɗi da kike gani ba wai hauka suke yi ba, bari a ce ba sa cikin hankalinsu. Ko da yake shi ma fa baya cikin hankalinsa tunda yana da ciwon mantuwa. Ko dai bai san ya aure ta ba ne." A jiya zuciya Hasina ta yi ta dawo ƙasa ta ce, "Inna, mu dai kuma menene ya taimaka ya ban mu a gidan nan? Dan ni dai wallahi ban san komawa ƙauye. Aƙalla in sun koro Kulsum ita da uwarta sai su koma can ƙauyen su yi zaman su. Kin ga su ma sun sami gida." Inna ta kalla mata harara ta ce, "Ga ki ƙarama amma kin fara hina hankali." Ita san ba ta da wayewa, shi ya saka har ta bari Kulsum ta yi soyayya da Nafi'u, tana zaune sototo da ita. Baki Hasina ta taɓe ta ce, "Ni dai mu je asibiti gun baba, yau ba mu duba shi ba. Kabir na gurin shi, ke in kin je me zaki mai banda surutu? Ke in zaki kini bibi ba a guri na zaki ba, ki wa dakta ɗin nan. Don wallahi in baki san yadda kika yi soki ba za ki gamu da ni." Hasina ta tuntsire da dariya tana cewa, "Wallahi ni dan na yi yarinya ne, amma da tuni na yi yan dabaru na." Inna ta kalle ta cike da jin daɗi ta ce, "Ke ai bana jin ki. Kada ya rawar kai ya saka ki biyo mazan waje shine kawai." Shiru Rahina ta yi, duk da tana son daɗi, amma gani take bai kamata su zauna ba su je sun duba baba yau. Sai ta ga hakan bai dace ba sam. Kabir san bai leƙo su ba, tunda ya kira Inna ta ce komai lafiya ya zauna da baba. Ya sani sarai ciwon baba ba shine a gabansa ba, shi ya saka tun farko bai so suka zo ba. Yana nan tare da baba aka turo Dr. Sagir na kiransa. Bin nurse ɗin da ta zo yayi har office ɗin shi. Sai da ya shiga sannan ita ma ta juya ta tafi. Nan suka gaisa ya samu guri ya zauna. Dr. Sagir ya kalle shi ya ce, "Magana kuɗin da aka baka, za ka amsa ɗin ne ko har yanzu baka tsira tunaninka ba?" Wani abu mai ɗaci ne ya haɗiye a maƙogwaronsa saboda kishi da takaicin wannan abu. Bakinsa ya buɗe wanda ya ji ya mai nauyi ya ce, "Zan amsa dan ina tunanin fara business da kuɗin. Ban san harkar kasuwanci ba, amma na san harkar noma. Ko shine ina sa ran zai taimaka min." Cike da jin daɗin kalamansa Dr. Sagir ya ce, "Ka yi tunani mai kyau. In har mutum ya fi ka kuɗi kar ka faɗa da shi. Gwara ka amshi kuɗin ka gina kanka da ka bari zafin rai ya sa ka ci gaba da zama cikin talauci. Maganar noma kuma ka yi tunani sosai. Yanzu noma yana kawo kuɗi sosai.
Kaga zaka iya yin na shinkafa ka samu ka dinga shigowa da shi kana saidawa. Zaka zauna a nan ne ko ƙauyen zaka koma? Shiru Kabir yana tunani. Ƙauyen yake son komawa, amma bai son ya nisa da Kulsum, sai yake ganin kamar in yi nesa da ita za ta neme shi, wanda kuma kafin ya zo inda take mai afkuwa ta afu. A jiya zuciya yana tunanin abin yi. Dr. Sagir kamar ya san me yake tunani ya ce, "Ne wai Yazid magana gidan ne?" Da sauri ya ce, "A'a, haya anan tana kaiwa nawa?" Dr. Sagir ya ce, "Gidan da kuke ciki nawa ne. In kuna so zan iya baku, amma 500,000 ne a shekara." Ido Kabiru ya zaro ya ce, "500,000 dai da na sani?" Ya ce, "Eh, amma da kuɗin da Yazid ya baka za ka iya biyan na shekara 3 a aƙalla. Ka san ka ɗauke shi a kanka." Yanayin kallonsa ne ya canza ya ce, "Hannu ya bamu?" Kai tsaye ce, "Miliyan 10." Duk da Kabiru ya so daurewa kasawa yi, bai san sanda ya mimita kalmar ba, bakinsa har rawa yake. Dr. Sagir ya jinjina kai ya ce, "Ka yi tunani, in kana son zama a gidan, let me know. Sannan kuma magungunan mahaifinka kamar yadda na faɗa ma, ya riga da ya ɗau nauyinsu." Haka Kabir ya fito jiki a sanyaye. Umma bai koma ya jingina kansa akan kujerar da yake zaune. Gaba ɗaya ya rasa tunanin me ya kamata yi. Ya sani taimakon sa Yazid yayi, amma ƙasan zuciyarsa kishi ne da ganin dan yana da kuɗi ne ya saka ya zo har gida ya ƙwace Kulsum. Dan ya san ko sun san abin da ya ba abin da za su iya yi. Alhaji Nuhu Ɗanbatta yana kula da yanayin da yake ciki, sai dai ba yanda zai yi, dan ya san labarin Kulsum da ya bashi jiya, san bai bashi yayi bacci ba. Yana jinsa cikin dare yana ta juye-juye, tausayin Kabir yake, dan ya san yaron kirki ne. Gashi har yanzu jikin shi mutuwa yake bashi zai yi. Gani yake lokacin shi ne kawai bai ƙarasa ba. Yazid ya daɗe bai dawo ba, dan sai ƙarfe 10 sannan ya waiwayo gida. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya rasa me ma ya kamata ya yi. Yana ta tunanin me ya kamata ya jawo shi. Sai dai ya san in Kulsum ta bar gidan ba zai neme ta ba, kuma magajiya tabbas sai ta yi nadama abin da ta aikata. Da wannan tunanin ya dawo gidan, kai tsaye ɓangaren sa ya wuce. Ƙofa a buɗe take, ya shiru yana tunani kafin ya murmushin yaƙi ya shiga ciki. A falo ya kwanta akan dogo kujera ya ɗora hannunsa akan goshinsa. Shi dama baya ji a rayuwarsa akwai wanda zai so shi fi sabilillahi ba don komai ba. Duk wanda ya sani yake tare da su, kowa akwai dalilin da ya saka yake son shi. Ya tabbatar da garan da aka ce abu ya same shi wanda za su rage mai ba su da yawa. Wani bacci ne ya ɗauke shi ba tare da ya sani ba. Cikin baccinsa yake jiyo karatun da yake so yake jin daɗin saurara a koda yaushe. Karatun da ya fara sa shi son jin karatun Alƙur'ani. Karatun da in yana jin shi nutsuwa yake ji. Inda ya ƙara samun nutsuwa shine ya sa bacci ya sake ɗauke shi. Har ya fara baccin lu sai kuma ya buɗe ido. Ya jawo wayarsa don ganin lokaci. Miƙewa ya a hankali ganin har 6 ta yi. Yau ko asuba bai yi ba. Da mamaki ya sake lumshe ido ya buɗe don karatun nan har lokacin ana yin sa. Wannan ne ya tabbatar mai da ba mafarki yake yi ba. Wani ne ya tsinci kanshi a ciki wanda ya sa shi murmushi. Miƙewa ya da ƙarfinsa ya sallah a ɗakinsa. Falo ya dawo don wata irin yunwa ce ta fara cin shi. Yana fitowa ita ma tana fitowa daga ɗaki tana ɗanye sa ƙafarta. A hankali ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa bai ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ruwa zan sha." Kusa da ita ya zo ya sa hannu ya ɗauke ta. Kan kujera ya zaunar da ita sannan ya ɗauko ruwa a firij. Ya miƙa mata. Ya je ya kunna kettle na ruwan tea. Sai dai ya haɗa tea ɗin sannan ya dawo ya zauna kusa da ita. Shiru ne ya ratsa falon, a hankali ta ce, "Jiya baka dawo da wuri ba." Wai kuwa ya kalle ta da wani yanayi a idansa wanda ya saka ta jin wani iri. Kai ta kauda da sauri don ba za ta iya kallon idansa ba. Tea ɗin ya yi sipping sannan ya ce, "Kin damu da ni ne da yake neman na dawo da wuri?" Shiru dai tana wasa da hannunta kafin ta ce, "Magana kai wa magajiya jiya?" Juyawa ya dukansa ya ce, "Me? Tsoro kike ji?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ai tsoron ma ba laifi ba ne. Amma ni ba abin da ta faɗa min." Kuma ya zauna ya ce, "Matsoraciya." Ta yi saurin cewa, in tana magana san ba ta dariya, ita kayo ma. San bata san sanda ta faɗa haka a fili ba. Kallon ta ya ɗan saki ƙaramin murmushi ya ce, "Ke dariya kike yi?" Ta ɗaga kai alamun eh ta ce, "Sosai. Kawai dai anan ne dariyar take min wahala." Ba tare da ya kalle ta bai kai kwaf bakinsa zai yi sipping. Ya ce, "A ina ne zaki dariya? Kada yake min zancen gidan da na ɗauko ki." Tana kallon sa a hankali kamar wacce ba ta so ya ji, ta ce, "Gunda sai ba da Umma." Ɗauke kwaf ɗin ya daga bakinsa ba tare da ya sha ba ya ce, "Gun Ummi?" Ta ɗaga kai da sauri sannan ta ce, "Haga aure za ka yi, ni sai na koma can mu zauna da Umma a ɗaki ɗaya. In an koma makaranta kaga sai na je na exam ɗina hankali na a kwance. Ka kai ma ban takura muku ba. Ni gaba ɗaya hankali na ya kasa kwanciya da kwana a ɗaki ni kaɗai. Gashi kuma Umma ta iya zuwa mu kwana a nan. Ya Yazid, ka san tana mafarki cikin dare? Ba ta sanin me take yi? Ina tsoron ka abu ya same ta ina nan ni kaɗai." Shiru yana kallanta. Kunnenta ta kama da hannayenta biyu, sai kuma ta haɗe hannu biyu alamun roƙo ta ce, "Gaji, dan Allah." Alhamdulillah.
To, in tsakar gida, kan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.